A jajanta ko nuna rashin jin daɗi dangane da bayyanar bidiyon da 'yan ta'adda suka sake, wanda yake nuni da azabtarwa da suke wa fasinjojin da suka yi garkuwa da su a hanyar Kaduna zuwa Abuja, jarumawa daga masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood sai tofa albarkacin bakinsu suke. A wannan bidiyo muna ɗauke da furucin Ali Nuhu, Aisha Tsamiya da kuma Hadiza Gabon. Ku biyo mu a cikin bidiyon don jin me suka ce. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyi da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Fitaccen jarumi kuma sarki a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood tuni ya ɗora wannan bidiyo shi ma, inda ya yi Allah wadai da wannan al'amari, ya kuma yi fatan Allah ya kawo musu mafita dangane da halin da suke ciki. Jaruma Aisha Tsamiya ita ma ta ɗora makamancin wannan bidiyo a shafinta na Instagram, inda ta yi rubutu inda take cewa wai me wannan bayan Allah suka yi ne? Ya kamata a ce gwamnati ta yi duba zuwa wannan al'amari kuma ta yi fatan Allah ya fitar da su daga ƙangin da suke ciki. Ba iya su ne suka tofa albarkacin bakin su ba, jaruma Hadiza Gabon ita ma ta ɗora wannan bidiyo a shafinta na Instagram, inda ta yi fata da Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari na 'yan bindiga daɗi a Najeriya, ya kuma fidda waɗannan bayan Allah daga ƙangin da suke ciki. Furucin nasu ya biyo bayan bayyanar sabon bidiyo da 'yan ta'addan suka sake, inda suke nuni da yadda suke azabtar da fasinjojin da suka yi garkuwa da su a jirgin da ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja, wanda ya tada hankulan al'umma. Yankin Arewa dai yanki ne da yake fama da matsatsalu na 'yan bindiga, ko in ce 'yan bindiga daɗi, 'yan bindiga daji masu garkuwa da mutane, musamman a yankunan Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto da ma dai yankin gabashin Najeriya. Fatan mu anan shine Allah ya taƙaita wannan masifa na kashe-kashen mutane da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya, ya kuma zaunar da mu lafiya. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.